نعمة الله لا تحصوها. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Bayan Allah, huɗubanmu tana bayani akan mahimmancin kulawa da sallah, musamman ga sanyi yana shigowa yanzu, kasala da mutuwar jiki da nawa zai yi yawa, musamman sallar asuba. Kuma gashi an ƙara samun wayoyi da kwamfutoci da harkar intanet da sabis da ake samu da yawa, sai mutum ya yi awa 4, awa 5, awa 6 da tsakar dare yana bibiyar labarai da kalle-kalle, sai ana dab da assalatu sai ya kwanta bacci. Kuma dan wata tsiya ma sai a ce maka wai kana da free gig da tsakar dare. Lokacin da zaka tashi kai qiyamul laili, sai a ce maka kana da free YouTube, 2 gig, 3 gig za a baka free. Wato lokacin da zaka koma ga Allah, duk tsiyar da kai da rana ka nemi iyafe maka, kuma a lokacin ne za a ƙara maka gig, a ƙara maka lokaci, a ce komai free. Sai mutum ya kwana yana chatting, sai daidai asuba sai shaidan ya zo ya sa maka kasala, sai ka tarar ba a cika a sallah asuba, ba a cika a lokaci, sai dai ga tsofaffi su suka fi cika sallah asuba, amma matasa ba su fi za sallah asuba ba. Yanzu gayan wannan da muke ciki, ga kuma ƙarin sanyi ya doso. Yanzu mutum zai kafa hujja cewa ba shi da hita, ba shi da abin dafa ruwa, ba shi da cikakken bargo, kuma ga sanyi ya zo, don haka sai ƙara jan bargonsa, sai ka ga sallah asuba ba kowa. To ita sallan nan fa ita ce musuluncin gaba ɗaya. Bayan ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, babu wani abu da zaka wa Allah wanda yake so kamar sallah. Shi za ku ga sallah komai ma a musulunci sallah ake yi. A cikin ibadun nan guda biyar da Allah ya samu, bayan tauhidi sai sallah. Sauran za ka ga wani so ɗaya ake yi a shekara, wani ma sai kana da hali, sai kana da dama. Rukunan musulunci biyar ne: la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan dama tana zuciyarmu, tana bakinmu, tana aikinmu, muna tare da ita ko'ina, ba ta da nauyi, ba ta da wahala, mun riƙe, mun yadda, mun gamsu, mun bi, mun ji, mun bi. To me ke bin wannan? Me ke fassara tauhidi? Sallah. Yasa salloli, kowace ibada Jibrila aka turo ya kawo ta ƙasa, amma ita sallah sai aka kira annabi aka ce je karɓo ta saboda muhimmancinta. Aka yi Isra'i, aka yi mi'iraji har saman bakwai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je karɓo sallah a wurin Allah subhanahu wataala. Saboda muhimmancin da sallah take da shi a wurin Allah, ya ce a je a yi guda 50. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo 50 ɗin ya taho. Da yanzu 50 za a dinga yi, duk minti 15 sai an kira sallah, mu ga yadda za ka yi. Duk awa ɗaya sai an shigo masallaci. To amma Annabi Musa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam, kai zaka iya da sahabbai, amma akwai masu rauni a cikin al'ummarka, ka je ka nemi Allah ya sauƙaƙa. Aka rage ta 45, 40, 35, 30, 25, 20, 10, 15, aka zo biyar. Biyar ɗin ma Annabi Musa ya ce ka je a rage. Ya ce ni na sha wahalar banu Isra'ila, suna da taurin kai, a ce su gabas su yamma, a ce su yamma su kudu su arewa, ka je a rage. Annabi sai ya ce a ta isa ka, za mu iya biyar, ni da al'ummata za mu iya biyar. To shine aka saukar da biyar ɗin: azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Kullum kana da minti 1440. Amma Allah in kai lissafi, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba ba sa cinye minti 40 ɗin kai. Domin azahar ana yin minti 10. Duk inda aka yi muku sallah minti 10, sai kun cika bakin masallaci kuna surutu. Yau limamin nan me ya faru ne? Yau an tsawaita ka, yau dai mun sha rana, yau mun daɗe a tsaye. Kun dinga surutu kenan, kuna gunaguni saboda an muku sallar minti 10. To ba a yin minti 10. A za la'asar, magariba, isha, asuba ba ta wuce minti 40. Kullum kana da minti 1400 kenan na sharholiyarka, na baccinka, na kasuwarka, na sana'arka. Sallah ba ta ci ma lokaci. Kuma raka'a 17 ce: a zahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. Su kenan na farillar. Duk ragowar da kake yi nafila ne. In waɗannan suka samu, to ragowan su suna take ma wannan baya ne. Kamar yadda za mu ja hadisi, ranar alkiyama In an tashi bincike, farko aikin da Allah zai ce a kawo, shi dama tauhidi a kabari ake tambayarsa. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, a kabari za a gama da wannan. Amma ana tashin alkiyama, sikelin farko da za a kafa, Allah ca zai a fara kawo sallah. In mutum baya sallah ya shiga uku. In yana wasa da sallah ya shiga uku. In yana tozarta sallarsa ya gama yawo. Sallah Allah zai ce a kawo. To wata rahama ta Allah sai ya ce a haɗa da nafila. Ita nafilan nan amfaninta, wata ran farillan nan kana yi fa, jikinka ne a masallacin, amma zuciyarka tana can kilomita 100 tsakaninka da inda kake. Ka tafi tunani can, wani ma ka cilla duniya, wani ma duniya wata ka tafi. Ana yi ana wasuwasi, ana yi ana tunani, ana yi ana wasa ba nutsuwa. To saboda haka sai aka ce to ga nafila, mu yawaita nafilfili, saboda ranar alkiyama idan farillarka bata cika ba, sai a cika maka da nafilfili. Sai Allah ya ce to a duba nafila, yana nafila. Shi yasa kaga nafila tana da yawa. Akwai rawatib. Rawatib ɗin nan su ne raka'a 12 da zaka iya kiyaye su, ka haɗa su da farillan nan, za su yi maka amfani a duniya da lahira. Hudu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba. Annabi alaihi salatu wasalam, hadisin Ummu Salama, ya ce duk mutumin da bayan yana farilla ya kiyaye nafulfulin nan guda 12, za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, a ce ya zaɓi ta inda yake so ya shiga. Ƙofa aljanna takwas za a buɗe maka, a ce ka yi taƙama wace ƙofa ta fi burge ka, ta ina kake son ka shiga aljanna, saboda kana kula da sallah. Bayan wannan kuma aka ƙara maka da shafi'i da wutiri. Kuma shafi'in nan yana da yawa, za ka iya yin raka'a biyu kai wutiri, za ka iya raka'a huɗu kai wutiri, za ka iya raka'a shida kai wutiri, za ka iya raka'a takwas kai wutiri, za ka iya raka'a 10 kai wutiri, za ka iya raka'a 12 kai wutiri. Sannan ga kuma sallar duha, sallar hantsi, za ka iya raka'a biyu, za ka iya raka'a huɗu, za ka iya yin shida, za ka iya yin takwas, za ma ka iya yin 12. Domin Annabi alaihi salatu wasallam ya taɓa yin raka'a 12 da rana, duk da yake an ce ramuwa ce ta sallar dare da bai samu daman yi ba yayi, amma dai ya yi su da hantsi raka'a 12. Sannan lokacin fatahu Makka ya yi raka'a takwas. Sannan ya ba da umarni a shida da huɗu da kuma biyu. Za ka iya ɗaukan wanda za ka iya dawama a kai. Sannan ga sallar da ake kiranta raka'atul fajr, wanda khairun minad duniya wa ma fiha. Raka'atul fajri tafi duniya, tafi duk abin da ke cikin duniya. Raka'a biyu ce in ka kiyaye ta. Shi yasa ko da mutum ya makara ya zo masallaci ya tara an tayar da sallah asuba kuma bai yi ta a gida ba, an so ya rama ta bayan ya yi asuba, ko ya rama ta bayan rana ta fito kafin ya yi sallar duha, saboda mahimmancinta. Sannan kuma ga sauran nafulfili irin su salatu tasbihi, irin su salatul hajat. Salatu tasbihi, duk da saɓanin da ke tsakanin malamai akan ingancin hadisin, amma dai za ga duk malamai suna kawo shi a tattafansu dangane ga mahimmancin wannan sallah da romanta da garaɓasata da mahimmancinta wajen ayyuka masu garaɓasa na ayyukan sallah. Mutum zai sallah raka'a huɗu ya yi tasbihi 300 a cikinta. Tasbihi 300 ne a cikin sallah raka'a huɗu. Kowace sallah raka'a ɗaya za a yi mata tasbihi 75. Shi sa ake kiranta salatu tasbihi. Ba wani abu aka ƙara ba, tasbihi aka ƙara a cikin sallah. Sallar normal yadda ake sallah ake yin ta, amma sai ta zo da wani ƙari na tasbihi guda 300. Idan ka karanta Fatiha da sura, sai kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15. Bayan ka gama, kafin ka tafi ruku'u sai ka kuma yin 10, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. An samu nawa? An samu 25. Idan ka yi ruku'u, ka yi wanda kake yi a cikin sallah, subhanallah walhamdulillah, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, sai kuma kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. An samu 35. In ka ɗago sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu, Sai kuma kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar sau 10. An samu nawa? 45. In kai sujjada, bayan kai subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la akalla sau uku, sai kuma kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar sau 10. An samu nawa? 55. In ka dago ka zauna, sai ka yi 10. An samu nawa? 65. In ka koma sujjada, sai kai 10. An samu nawa? 75. To haka za ka yi a cikin kowace raka'a. 75 sau huɗu ya baka 300. Wannan yasa ake kiranta salatu tasbihi, wanda aka ce ko so ɗaya ka yi ta a rayuwarka, ko so ɗaya tak ka yi a rayuwarka, ko duk shekara, ko duk wata, ko duk sati, in ma za ka iya ka yi kullum salatu tasbihi. Ga salatul hajati, in kana da buƙata a wurin Allah, ka tashi kai sallah raka'a biyu ka gaya masa. Ga salatul istikhara, in wani abu ya taso maka, kana son Allah ya baka zaɓi, kasuwanci zan yi, ko karatu zan yi, ko siyasa zan shiga, ko tafiya zan yi, ko zama zan yi, shin in yi auren nan ko kan na yi yanzu, wannan ya kamata na aura ko waccan? Sai ka tashi kai sallah raka'a biyu, kai Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, kai salatu wato istikhara, sallar bawa Allah zaɓi. An ce duk mutumin da yake yin abu ya taso masa, bayan ka yi shawara da masu hankali da ƙwararru, ka yi sallah raka'a biyu, to da wuya abin ya faru ka yi nadama. Ba za ka ce kash, ina ma ban shiga ba, ko ina ma ban aure ta ba, ko ina ma ban fara kasuwancin nan ba, ko ina ma ban yi tafiyar nan ba. In dai kai sallar nan raka'a biyu, kuma ka nemi shawarar ƙwararru, kuma ka ba a hankali, to wallahi ba za ka yi nadama ban ka fara abin, saboda ka shigar da Allah, ka shigar da ƙwararru, kuma ka yi a hankali, to ba za ka yi nadama ba. Amma da yawa mutane za su fara abu, sai an yi nisa ya ce kash, wallahi da na shina da ban fara ba, ko da na shina da ban taho ba. To shi yasa maganin nadama istikhara, ka ba Allah zaɓi. To kun ga sallah aka ce ayi. Idan babu ruwan sama ya ɗauke, me ake fita ayi a roƙi Allah? Sallah. Idan rana ta yi kusufi, me ake yi? Sallah. Idan wata ya kusufi, me ake yi? Sallah. Idan idi ya zo, me ake zuwa a yi? Sallah. Idan juma'a ta zo, me ake yi? Sallah. Kai, makan nan da ake zuwa ita ma dai sallah ce. Duk sallah ake ta zuwa a yi. An yi ɗawafi sai a yi sallah, an yi sa a yi a yi sallah, sallah ake ta yi. Kuma ko me sallah ta zo, in ana ɗawafi sai a tsaya a yi sallah, in ana sa a yi a tsaya a yi sallah. Ko me ake, karatun Qur'ani ake, sai a tsaya a yi sallah. Kuma sallah baka da wani uzurin da zaka ce ban yi sallah ba, baka da shi. Ko me ka faɗa ba uzuri ba ne, domin ana yaƙi ma Allah ya ce a yi sallah. Wai za kunta fihim fa aqamta lahumus sala. Allah ya ce ko yaƙi ake yi a yi sallah haka yadda ta samu. Mara lafiya ma aka ce yayi sallah, balle kai da kake da lafiya. Ya zan yi sallah? Aka ce yi a tsaye. In ba za ka ji za ka kana jiri, ka jingina. In ka ji ba za ta yi ba, zauna ka yi daga zaune. In ba za ta yi ba, kwanta ka yi daga kwance. To ya ake sallah daga kwance? Kaga a zuciya zai yake nan da ishara. Haka nan matafiyi, Allah ya ce ai sallah a halin tafiya. Kowane hali ake a halin tafiya. A jirgin sama ne, lokacin sallah yayi, zaka ji an sanar lokacin sallah yayi. To ya zaka yi sallah a jirgin sama? Daga nan inda kake zaune, idan akwai ruwa ka je kai alwala, in ba ruwa kai taimama da hannun jirgin, inda kake riƙe wannan, ka shafa nan, ka shafa nan, ka shafa a fuskarka da hannunka, ka tada sallah. Ta ka ce to ina jirgin yake kallo? Ba ruwanka da inda yake kallo, kawai ka tada sallah, ka yi ta daga zaune, saboda mahimmancin sallah. A jirgin ruwa ne ai sallah, a mota ne ai sallah. Hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi wa in khiftum rijalan aw rukban. Ko a wani hali Allah ya ce a tada sallah, ai sallah haka. Kuma sallah baka da uzuri, in bacci ma kake yi lokacin sallah ya fita, to an ce in ka tashi karama. Idan mantawa kai kai, to balle wanda ya bar sallah da ganganci. Yanzu ne ya kira ni ya ce malam, na ji wa'azinka akan sallah, na tsorata, shekara ta 3 ban yi sallah ba, yanzu ya za a ya karama kalla? Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Farko Allah ya taimake ka da ka gane kafin ka mutu, ya taimake ka da ka gane cewa ba ka sallah har shekara 3. Nadama za ka yanzu, kai istighfari, kai alkawari ba za ka sake komawa ba. Abin da ya hana ka sallan nan ka rabu da shi, sannan kai niyya ka ci gaba da yin sallah. Bayan wata ka bugo mu ta baya fa nace a'a, Yanzu dai ka fara kula da wannan. In na haɗa maka ta baya da ta gaba, kai mai raunin imani yanzu wannan ma bata tsaya ba, ina ake maganar ta baya? Ka bari tukunna ka fara yin wannan ta zauna, sai mu zo mu tattauna maganar ta bayan. Nace bayan wata guda kuma kai ƙoƙari a watan nan kakka rasa jam'i. Domin Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya sallah 40 a jam'i yana samun kabbara harama a masallaci, za a goge munafunci daga zuciyarsa. Sallah 40 kuma ka gwada 40. Kuma abin da ake so ma, ai so ake duk sati ka duba ka ga wai a satin nan salloli na biyar nawa ne a jam'i, nawa ne ni kadai, nawa ne a farkon lokaci, nawa ne a tsakiyar lokaci, nawa ne a ƙarshen lokaci, nawa ne sakaci ma lokaci ya fita. Shine hisabin. Kafin mala'ika ya zo a tantance, ka fara tantancewa da kanka. Jama'a, in sallah ta tsaya a tsakaninmu, abubuwa da yawa za su gyaru. Domin sallah ita kanta tana koyar da shugabanci, leadership. Za ga duk yawan mamu ko sun kai miliyan, liman ɗaya ake sawa. Ko ba wanda zai ruku'u sai liman yayi, ba wanda zai sujjada sai liman yayi, babu wanda zai ɗago sai liman yayi, ba wanda zai sallama sai liman yayi. In kuma ya ce wala dalin, duk duniya ta ce amin. Haka ake saboda tsarin shugabanci. Sannan ga tsarin sahu sahu. A sahun sallah babu mai kuɗi, ba talaka, ba mai mulki, ba mara mulki, duk an zama ɗaya saboda mahimmancin sallah. Kuma sallah ce ibadar da ba za ka yi ta ba sai ka yi alwala, sai ka yi tsarki, sai ka yi alwala. In kana da janaba sai ka yi wanka. Sallah ce aka ce in tana mace tana al'ada ba za ta yi ba ko ba za ta rama ba. In tana jinin biki ba za ta yi ba ko ba za ta rama ba, saboda girman sallah a gurin Allah. In kana sallah to ganawa kuke da Allah. Kama Allah ya baka invitation ne, ya gayyace ka ka zo masallaci ku gana. Kullum kuna ganawa sau biyar da Allah. Dole zuciyarka ta cika da imani. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sai ka ga laifi da san aikata laifi yana fita daga zuciyarka in kana kula da sallah. Kuma ka kula, in ka ga mutum ya fara lalacewa, abin da zai fara wulakantawa a rayuwarsa shine sallah. Sai ka ga da an kira sallah ransa ya ɓaci, ko yana game, ko yana chatting, ko yana kasuwanci, ko yana karatu, ko yana kan kwamfuta. Sai ji har lokacin sallah yayi. Sai ga mutum ya tashi da kasala. Wai za qamu ila salati qamu kusala. Mutum ya tashi zuciyarsa duk tana nawa. Wallahi mu kula da sallah. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Mu takura gidajenmu, matanmu su dinga sallah. Mu takura ƴaƴanmu su dinga sallah. Sai ga mutum ya ɗauko da duma shi kaɗai ya taho masallaci, ƴaƴansa suna bacci, matansa suna bacci. To ka shina sallaka kai kaɗai ba za ka tsira ba, sai ka haɗa da matanka da ƴaƴanka. Ku anfusakum wa ahlikum naran. Ku tsare kanku da iyalanku daga wuta. Ka nuna wa ƴaƴanka mahimmancin sallah, kuma ya zama babban abin da za ƴaƴanka za su yi maka da matanka su burge ka shine sallah. Ko matsala ce ta maka yawa, kawai ka tada sallah. Wasta'inu bis sabri was sala. Ka tada sallah, sai ka ga abubuwa Allah ya kawo maka sauƙi. To Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya karɓi sallolinmu, ya karɓi ibadunmu, ya yafa kurakuranmu, ya gafarta zunubanmu, ya biya mana bukatunmu. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin kanka da kake rabawa. Allah ya sa da rabonmu a ciki. Allah kai mana gafara, kai mana afuwa, kai mana rahama, ka ji kanmu. Allah kai mana arzikin duniya da lahira. Allah ka ba mu rayuwa mai kyau, ka tsare mu daga asarar duniya da lahira. Allah kai mana albarka da matanmu da 'ya'yanmu da gidajenmu. Allah kai mana albarka a rayuwarmu. Allah ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana rayuwarmu. Allah ka saukan mana da zaman lafiya da albarka da alkhairi. Allah ka kawo mana fitintunu na zahiri da na baɗini. Rigingimu da ake ta fama da su a duniya, musamman a yankin Falastina, Allah ka kawo sauƙi a wannan, Allah ka kawo tsagaita wuta. Allah ka taimaki Falastinawa, Allah ka tsare dukiyarsu da mutuncinsu. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka da rahamarka, Allah ka lulluɓe mu da su. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala.